Ayyukan da aka yi, ayyukan da bayi ka yi, kaga suna yin su ne mataki uku ko? Akwai al'amalu lillahi, al'amalu billahi, al'amalu fillahi. Kaga al'amalu lillahi shine mutum ya zama yana yin aiki ne da ikhlasi. To ko shi ɗaya yanzu jidali ne, tunda dai kafin mutum ya kai ikhlasi ai sai ya ci ban. To kai aiki saboda Allah, ba don kun yi ba, ba don Allah ya baka lada ba, ba don Allah kai saka aljanna ba, ko don kai ya saka ta, ko don ya saka aljanna ba, saboda shi ɗaya za ka yi. Shi in ba haka nan kaka aiki ba, to baka samu ikhlasi ba. Wai ballantana ma har a ce kana abu don mutane su gani ko don kar su gani, wannan ai aikin banza. To sannan kuma sai al'amalu billahi shine kana yin aikin nan kuma ka gano cewa kai fa ka sani shin kai kuma hannun gana kai kanka shi, kawahunka kai kai su, shedarka kai ka ba kanka ita, zuciyarka kai kai ta, kwakwalwarka, duk komi naka ba kai kanka shi ba, kuma baka san yadda an ka zo gare ka ba. Ashe Allah ya mashi. Saboda haka shin naka ne? Ashe duk ba naka ne ba, na Allah ne. Saboda haka ashe duk motsin da zaka yi, ashe kai baka da komi, Allah ne ka motsa abu ne, tunda shi adda abu ne. Kai kamar kai ka kasance kamar matsayin a ce misali mai sauƙi kamar biro ne. Shin biro na rubutu da kai ne? Amma an ka rubutun nan ai sai a ce biro da biro an kai rubutun nan. Ashe kenan inda ba dan mai biro nan ya rubuta da rubutun bai yiwa. To kai ma ka kasance kamar biron nan. Ashe inda ba don da Allah ya motsa ka ba da baka motsuwa. Duk ko ka so ka motsa, Allah bai motsa ka ba, baka iya. Ashe duk aikin da za ka yi sai ka gano cewa kai dai matsayin abin aiki kake, Allah ne ka motsa ka. Kaga aikin ka yayi wanda ka ganin cewa shi kai, amma saboda Allah ya kai. To sai al'amul fillahi shine wanda za ka yi aiki kasancewa da kai da aikin naka duk babu ku gaba ɗaya. Gaba ɗaya aikin da kai duk na Allah ne gaba ɗaya. Kaga ka koma ciki ne kenan ko? To shi yasa na ai kaga sai Allah ya ce wajahidu fi sabilihi. Kaga nan fillahi kenan ne wanga. Shi yasa dole sai wanda kai wannan muqamul ihsan ɗin nan yana yin aikin nan fillahi. To sannan wannan wanga ijtihadin da Allah ka magana nan, to da waɗanda sun haka ga muqamul ihsan ne ake, saboda su ka yin aiki al'amalu fillahi. To sai Allah ya ce wajahidu fi sabilihi, su yi aikin nan fillahi la'allakum tuflihuna. Ko to daga nan shikenan sai ku samu. In ba ku kai can kun karin yin aikin nan fillahi ba, to ba ku samu abin da aka so ba har yanzu. Babban rabon nan da Allah ka so ku kai gare shi, ba ku kai gare shi ba. Saboda haka kaga sai mu ƙara dagewa. Allah ya taimake mu.